Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 47. A wannan karan za mu tattauna game da sake ɓarkewar rikici tsakanin Amurka da Iran a cikin tekun Hormuz, bayan da ko mashigar tekun Hormuz, bayan da a taƙaice dai a cikin tekun Fasha, bayan da ainihin wato Iran ta buɗe wuta akan wasu jirage guda biyu. Ko da yake buɗe jiragen da wuta, buɗe ba waɗannan wuta da Iran ta yi ba ta yi ba ne bisa saɓa yarjejeniya. Menene ya bayi ga Iran ta ɗauki wannan mataki? Duka kowa riga ya san cewa idan aka ce an yi yarjejeniyar tsagaita wuta, aka kuma cimma matsaya akan kawo ƙarshen wani yaƙi bisa wasu sharuɗa, to babu hujja ga ɗaya ɓangaren ya zo da wani tsari wanda ya ci karo da waccan yarjejeniya. Zuwa da tsarin, ko da ba ta kai tsaye ba ne, na nufin rusa ita wannan yarjejeniya. Ɗazu a jiya kai mun yi shiri na musamman game da sanarwar Iran ta sake toshe, ta ƙara rufe mashigar Hormuz bayan da ta ce Amurka ta karya alkawari, ta karya yarjejeniya ta wato dakatar da wannan yaƙi bisa yadda aka cimma, inda Amurka ta sake komawa kan ci gaba da ƙaƙabawa jiragen ruwanta takunkumi a cikin teku. Wannan ne ya fusata Iran ta ce ta ƙara rufe mashigar. To wannan sanarwa da Iran ta yi tuni ta fara aiki kamar da muka faɗa, ta riga ta toshe ita wannan mashiga. Ko da yake akwai fargaba babba daga ɓangaren wato abin da ka iya biyo baya daga ɓangaren Amurka. Saboda tun bayan da aka ce an cimma yarjejeniya, Trump ya sanar da wato Iran ta amince za ta buɗe mashigar Hormuz ɗin, ya samu suka daga cikin gida, yayin da wasu rahotanni ke cewa wasu cikin jami'an gwamnati da sauran Amurkawa har daga jam'iyyun adawa suna ganin ci gaba da yaƙin shi yafi, kamar yadda Amurka, wato ma'aikatar yaƙi ta Amurka, ta lashe takobin in har ba a cimma yarjejeniya a wannan lokaci ba ko aka samu kuskure, za su koma yaƙi. Wannan ya nuna cewa akwai fargaba sosai game da wannan abu da ya faru a yanzu na wato kai waɗannan hare-hare. A taƙaice dai Amurka ta warware alkawari a cewar Iran, saboda Donald Trump ya fito ya yi wata shela, shelar da take nuni da Amurka kamar ta saɓa shi wancan alkawari. Maganar da ya kuwa shine ya fito ya yi magana akan cewa ainihin wato takunkumi yana nan, takunkumin Amurka akan wato jiragenta a cikin ruwa yana nan. Wannan magana kaɗai kamar sake shelanta dawowa fagen daga ne tsakanin ta da Iran. Bari mu ji abin da ya faru a cikin tekun. Daidai da bayanan da suka zo daga wato gidan talabijin ɗin CNN, wani jirgi ne wanda ya fito maƙare da dakon mai wanda yake kutsawa ta cikin mashigar Hormuz, inda yake ƙoƙarin nufatar Turai. Jirgin ya je kusa da gaɓar tekun Oman. A daidai wannan lokacin dakarun kare juyin juya hali na Iran suka harba masa wato makami, wanda hakan ya bayi ga wato lalacewar shi wannan jirgi da kama masa da wuta. Wannan harin da suka kai hari ne da ya tashi hankali, duniya ta shiga damuwa, musamman Amurka, a irin wannan lokaci a ce Iran ta fara da kai hare-hare bayan an yi ita wannan sanarwa ta yarjejeniya da kuma shelanta cewa ta buɗe mashigar Hormuz. To sai dai 'yan awanni duka ba su wuce awa 2 ba, sai ga shi ainihin wato Iran ɗin ga wani jirgi na ya ƙara zuwa zai wuce. Shi ma Iran ba ta ƙasa a gwiwa ba, ta sake antaya masa makami, shi ma dai wannan jirgi ya kama da wuta. An ce shi wannan jirgin jirgi ne da yake ɗauke da manya-manyan kwantenoni a kansa. A taƙaice ya ɗauko kayayyaki ne. Jirgi na farko ya ɗauko man fetur, yayin da jirgi na biyu ya ɗauko kayayyakin masarufi. Duka Iran ta banka musu wuta a cikin mashigar tekun Hormuz. A cewar su, wannan shine hukuncin duk jirgin da ya taurin kai ya dawo ya ci gaba da zirga-zirga a cikin wannan mashiga bayan dokar da Iran ta gindaya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika kamar da kuke gani, wannan ba ƙaramin wato abin tsoro ba ne ya faru wanda zai ƙara jefa duniya a cikin bala'i. Babbar fargabar da ake ciki yanzu shine fargaba biyu ce: sake dawo yaƙin da ƙarfi, domin Amurka za ta iya zuwa ta ce da ƙarfi za ta karya wannan tsaro na Iran, tare da ƙara amfani da ƙarfi wajen ganin ta ƙaƙaba Iran takunkumi a cikin teku. Wannan zai sa a samu mummunan gumurzu tsakanin dakarun Iran da na Amurka. Barazana ta biyu da ake ciki shine sake faɗawa duniya a cikin tsadar man fetur. Domin daga lokacin da aka ce Iran za ta buɗe, kafin ma ta buɗe sai aka samu man fetur ya fara karyewa. To kaga kenan jin cewa an dawo, wato an koma wannan yaƙi, ko kuma a yarjejeniya ta rushe saboda Amurka ta karya alkawari, zai sa abubuwa su sake komawa gidan jiya, musamman a irin ƙasar mu Najeriya, ƙasar da har gobe tambayoyi da ake ta yi: menene alaƙar Najeriya da yaƙin mashigar Hormuz? Man mu dai a nan muke haƙa, man mu ne, namu ne, a nan gida muke haƙa, a nan ake tacewa. To ya aka yi man fetur yake tsada a Najeriya sama ma da wasu ƙasashe? Kusan hasashen da aka yi, Najeriya ita ce ƙasar da tafi ko ina shiga tsadar man fetur ta dalilin waɗannan har-haren. Na san cewa ba wai yaƙin ne ya sa man ya irin wannan mugun tashin kaɗai ba, dama can man a tsada yake. Saboda me? Tun bayan cire tallafin man fetur mun ga abin da ya faru, mai dama ya yi tsada, duk da yake suna kiyasin tsadar man fetur a nan gida ne da yanda yake tsada a duniya. Tun daga shawarar da Sunusi Lamido ya ba da na cewa a cire tallafin man fetur, a ƙyale fetur ɗin Najeriya nemo a kansa farashi a kasuwar duniya, shikenan sai zamanto cewa man fetur ɗinka na Najeriya zaka sha daidai da yanda wato farashin ɗanyen man fetur yake duk ganga ɗaya a duniya. Yaya gangan man fetur ɗaya farashin ta yake a duniya? To a irin tsadar da yake a haka, bayan an tace, nawa za a iya sha a duniya? Shikenan sai a riƙa siyan ma a wannan price ɗin. In an haɗa da wahalhalu da kuɗin dako, jigila da sauran wahalhalu da haraje-haraje, sai tashi, sai koma yadda kake gani. Shi yasa Najeriya tafi ko ina shan wahala a tsadar man fetur a yanzu. Wannan ƙarshen zalunci ne, ƙarshen cin amanar haƙƙin ɗan adam ne, a ce gwamnatin da take mulkarka ta kasa sama maka sauƙin rayuwa, sai dai ta riƙa ƙirƙirar abin da zai ƙara jefa ka a cikin matsala. Ba shakka lokaci yayi da ya kamata talaka, ba wai zaɓe kaɗai, wai ƙuri'a, wallahi addu'a. Za a yi ƙuri'a, mutane za su je su yi rijista ranar zaɓe su ba da mamaki, amma wallahi addu'a ita ce abin da ya kamace dukkan ɗan Najeriya ya tsananta. Kada a yi ƙasa a gwiwa. Mutane kar su kalli wannan abin a matsayin wasa. Babu wanda yake ba da mulki sai Allah, ba wanda yake da iko sai Allah. Idan inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In ya so abu kawai zai kasance, sai kasance. Abu ne mai sauƙi. Ubangiji da ya kubce mulki daga hannun Fir'auna a daidai lokacin da Fir'aunan yake ji da isa, yake ganin sannan ba zai fara mulkin in ya kawo ƙarshen Annabi Musa da al'ummarsa, yana ganin cewa lokacin rayuwa za ta fara a lokacin, Allah ya ƙwace mulkin ta hanyar kawar da shi. Wani mai mulki ne yake ganin ya fi ƙarfin Allah, ya gagara Allah? Muna jin irin cika bakin da suke yi. Wani yansu ya fito yana cewa dole ne Tinubu sai ya shekara 8 tunda Buhari ya 8. Gashi har abin ya zama sara. Na ga ɗan gwamnan Bauchi shi ma ce dole sai ya yi sanatan Bauchi ta Kudu, dole ne, ba wanda isa ya hana. Haka fa yanzu abin yake nema ya zama yare, mulki yana nema ya zama to a mai tun daga sanda suka yi waccan magana sai suke su mai da mulki zama su suke yi ba Allah ba. Da haka duk wanda ya irin wannan cika bakin dole sai ya yi kaza, Allah kaka ba shi ikon yi. Allah, duk wanda yake ganin dole sai ya yi mulki, ba wanda isa ya hana, ka nuna musu kai ka isa, ka hana su kujerar mulki gaba ɗaya. Da haka muna haskawa 'yan Najeriya, ba shakka addu'a tana da matuƙar tasiri, tana da matuƙar muhimmanci. Haka zaka koma ga Allah, lazamta ɗa'a da ƙoƙarin gyara halaye da nuna jin kai a tsakaninmu, domin Allah ya ce: "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Ku ji kan wanda ke ƙasa, Allah da ke sama zai ji kanku. Tausayin junanmu da sauƙaƙawa junanmu rayuwa zai sa Allah ya sauƙa mana gaba ɗaya, ya yi mana matsaloli. Bari mu koma kan batunmu na shi wannan yaƙi. Da haka akwai fargaba sosai na sake dawowar yaƙin da ƙarfi, akwai fargaba sosai wajen na ainihin sake faɗawa cikin mummunar tsada. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan wannan al'amari ya ci gaba, mashigar Hormuz ta ci gaba da zama a rufe, to fa asarori za su ƙara yawaita, domin yau muna kwana 50 da fara yaƙin. A cikin kwanaki 50 ɗin, a kiyasin da aka yi, an yi asarar wato dalar Amurka biliyan 50. Ta yaya aka yi wannan asara? Sun ce wato ɗanyen man fetur ɗin da ba a fitar da shi ba ne kawai, wanda ba damar a fitar da shi saboda takunkumin. An yi asarar wanda a duniya gaba ɗaya, an yi asarar wanda ya kai kimar dalar Amurka biliyan 50. Wannan daidai da abin da suke ɓoyewa kenan, domin akwai abubuwa da yawa da, ko in ce daidai da abin da suke faɗi, banda abubuwa da yawa da aka ɓoye. To idan wannan mashigar Hormuz ta ci gaba da tafiya, to fa asarorin za su iya linkuwa ta wannan fuska ɗin, saboda man fetur ɗin zai karanci. Sannan matakin da za a iya ɗauka shi ma dai mataki ne na ƙara janyo wata asarar, saboda a halin da ake ciki yanzu, ta dalilin rufe mashigar Hormuz, ana maganar kuɗin jigilar man fetur da ƙasashen Gabas ta Tsakiya zuwa Turai. Tun daga lokacin da aka rufe mashigar Hormuz yana ta linka kuɗi, yanzu an ce ya linka da kusan kaso 300. Kaga kenan ya linka da kusan kaso 300, ya kusan linka kuɗinsa sau uku kenan. Wannan ya nuna yanda idan yaƙin ya ci gaba kuɗin zai iya ƙaruwa. To tun daga nan za mu gane cewa tun daga lokacin da aka ƙaƙaba mashigar Hormuz takunkumi, ɗayan biyu: ko dai a haƙura da man fetur ko a fitar da shi ta wata hanyar. Galibi hanyar da aka fi bi, ko da yake akwai wata hanyar da ba wannan ba, misali a hanyoyi zan iya taƙaice abin in ce hanyoyin da aka fi bi galibi kusan wato hanyoyi uku ne. Zan iya taƙaice su cikin hanyoyi uku. Hanya ta farko, yin sulhu da Iran.
Wasu ƙasashen irin su Faransa, su Birtaniya sun samu fetur ɗinsu ya wuce, misali China, ta hanyar yin maslaha da Iran. Ba san su ma kuma maslahar menene suka cimma matsaya akai ba, me suka yi wa Iran ɗin, Iran ɗin ta yi ta amince, ko da yake su in ka ɗauko China dama ita ba ta da matsala da Iran. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu shine yin amfani da bututu, wato pipeline, yin amfani da wato bututu da ake na man fetur daga wata ƙasa zuwa wata iyaka. Misali za a iya amfani da, ko mace wannan shine ma abin da suke yi, sukan yi amfani da bututun man fetur na Saudiya wanda ya taho tun daga cikin Saudiya ya ainihin kai kusa da mashigar Hormuz, amma ba daidai inda Iran take datsewa ba, inda ya kai zuwa ga tashar jiragen ruwa ta ainihin tekun Red Sea. A daidai nan, a nan gurin bututun yake fitar da man fetur, sai wato jiragen ruwa su zo na ƙasashen da za a kai, sai su ɗebi wannan man fetur da ya taho daga Saudiya wanda biyo ta bututu ta ƙarƙashin ƙasa, sai su loda, sannan a tafi da shi zuwa ƙasashen Turai. Banda shi, suna amfani da bututun man fetur na ainihin Dubai, haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ke Abu Dhabi. Shi ma bututun man fetur ne na musamman wanda aka samar, wanda ya taho ya haɗe har zuwa tashar Fujairah wacce take a wato kusa da mashigar wato Hormuz. Duk dai sun tike kusa da mashigar Hormuz, amma ba inda Iran take tikewa ba, zuwa can cikin wato gabar tekun, wato tekun Red Sea, wato tekun Bahar Maliya, inda wato mashigar Hormuz ɗin take, bututun ya ainihin tsallake. Wannan duk an tanada ne don an san akwai wannan barazanar. Shi dama kullum mai wayo baya iya zama sai yayi tanadi. Ku duba yadda duniya yanzu take ci gaba. Ina ji Turkiya ce naga suna ta samarwa da kansu gidan ƙasa, gidajen ƙasa, saboda fargabar yaƙuƙuwa a nan gaba. Yanzu duniya ta yi ci gaban da komai zai iya koma ƙarƙashin ƙasa, kamar da kake ganin abubuwa sun koma yanar gizo, yanzu ana rayuwa akan iska. To ana zargin nan gaba za a yi wani ci gaba, ana zaton za a yi wani ci gaba da duniya za ta koma ana rayuwa a ƙarƙashin ƙasa saboda rashin aminci akan tudu da fitintunu. Za ka iya zuwa ka tadda wata ƙasa, babbar ƙasa, ka zo a haska ma ita a wani lokaci ga mafi yawan mutanen ƙasar ba sa nan, duka suna rayuwa ne a ƙarƙashin ƙasa. Tunnels na Hamas sun ishe ka misali, da na Isra'ila. Duka hararen da ake kawai Isra'ila kake ji ba a kashe mutane, galibi ɓuya suke a gidajen ƙasa. Ala ayyi halin, to an samar da su waɗannan wato bututu na man fetur daga ƙasashe daban-daban. Mun ji wanda ya taho daga Saudiya, mun ji kuma wanda ya taho daga Dubai. Wannan kenan. Wannan ita ce hanya ta biyu wacce za su iya bi domin wato jigilar man fetur. Hanya ta uku shine bin doguwar hanya. Bin doguwar hanya, yin zagaye ta yadda za su dawo su komo ta Afirka, ta kudancin Afirka, su kewaye, su kewaye, su koma su shiga cikin ƙasashen Turai. An ce tafiya takan kwashe kimanin, wato akan samu ƙarin kwana 10 zuwa kwana 15 akan kwanakin da za a yi inda a ce an shiga ta cikin mashigar Hormuz ne. Misali a ce idan ruwa wanda jirgin da ya dakon man fetur daga ainihin wato cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya zai yi Turai, idan misali tafiyar da zai yi bai wuce tafiyar kwana 7 ba, to yanzu yana iya yin tafiya ta aƙalla kwanaki 27 ko kuma ma ya kai kwanaki 32. Kaga wato wannan tsayin tafiyar zai janyo kuɗin jigila ya ƙaru, kamar yadda yin amfani da shi wancan pipelines, wato wannan me yake cewa bututun man fetur, shi ma zai janyo kuɗin jigila ya ƙaru, saboda wahalar da za a yi wa mai ɗin ba zai taho kamar yadda jirgin ruwa zai ɗauka ba. Zai riƙa tafiya ne a hankali, ya ɗauki lokaci kafin ya je, sannan a yi wahalar dakonsa, daga nan ya ɗauki hanya ya nufaci inda ya nufata. To haka zalika kewaye, a ce sai an bi ta wata hanya an dawo ta Afirka, an kewaye, an yi ina ne, shi ma wannan yana cikin dalilai da musamman ka duba kwanakin da suke karuwa, ai mai ake ta ƙonawa, wannan zai sa man fetur ɗin ya. To banda wannan akwai wata hanya kuma, ana iya amfani da jiragen ƙasa da motoci domin fitar da man fetur daga Gabas Tsakiya zuwa Asiya da zuwa Turai. Na san wannan hanyar wani zai ce to tuntuni dama tun da akwai ta, me yasa aka damu sai an bi ta ruwa? Saboda jirgin ruwa ya fi ɗaukar dakon man fetur mai yawa, sannan hanyar ruwa ta fi shortcut. Tafiyar da in za a bi ta kan tudu ne za ta iya ɗaukar wata 1 zuwa 2 ana yi, wataƙila idan ta cikin jirgin ruwa ne ana iya ta cikin kwanaki 5 zuwa kwana 10. Saboda me? Shi cikin ruwa na ɗaya ba gidaje, balle ya riƙa tare hanya, ba garuruwa za a riƙa haɗuwa da su ba. Na biyu, idan ruwa daga ruwan wani gari ƙasa zuwa wata ƙasa, idan suna da iyaka da ruwa, ana zuwa kawai saukewa za a tashoshin jiragen ruwa. Kaga dandana zai fafantsama a cikin ƙasar, saɓanin ta kan tudu da sai an bata cikin wasu ƙasashe, wanda hakan zai sa a ƙara samun kuɗaɗen haraji da za a karɓa. Da haka akwai wani a amfani da jiragen ƙasa da motoci, saboda akwai hanyoyi da aka samar Waɗanda aka musu take da International North South Transport Corridor. Hanyoyi ne da aka yi na haɗaka tsakanin ƙasashen wato India, Iran, Azerbaijan, Rasha da sauransu. Waɗannan manyan hanyoyi ne da in ka ɗauko hanya za ka iya tikewa zuwa kowace ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashe. Da haka ana iya amfani da waɗannan hanyoyi na jiragen ƙasa da hanyoyin mota na waɗannan gurare waɗanda a halin yanzu ana ta ƙoƙarin inganta su saboda fargabar da duniya take ciki a yanzu. Ruwa ba shi da aminci, da haka dole kan tudun a ƙara ba shi kulawa. Da haka suna iya amfani da waɗannan hanyoyi, sai dai shi ma kamar da muka faɗa zai janyo wato kuɗaɗen jigila su ƙara yawa, a sami ƙarin tsada. To uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan duka wannan abin da na ambata haka yake, me wannan yake nuna mana? Yana nuna mana cewa duniya tana fuskantar barazana mafi girma, shine mummunan inflation. Idan har wannan yaƙi ya ci gaba da tafiya, ya zama to ta waɗannan dogayen hanyoyin ne man fetur zai iya fita, wanda suna cewa 20% na man fetur ɗin da ake amfani da shi duniya yana fitowa ne ta mashigar Hormuz. Haka suke faɗi, amma a haƙiƙanin gaskiya ya wuce haka, ya wuce haka. Mafi yawan man fetur ɗin duniya ta nan yake fitowa. To saboda haka duniya za ta cutu ƙwarai da gaske, za a samu mummunar tsada. Ko da Turai suna alakanta bincike da cewa ƙasashen Asia su suka fi cutuwa saboda sun fi buƙatar man fetur, ƙarya suke yi wallahi. Su Turai su suka fi kowa buƙatar man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya, shi yasa suka mamaye Turai ɗin, suka mamaye Gabas ta Tsakiya. Duk wannan abin na gaya muku, da Allah zai kafar da man fetur, to da fa tuni an wuce wajen, da tuni sun ɗaga mutane. Wannan kuma ya nuna mana cewa duka duniya tana rayuwa ne a tafin hannun Allah. Allah yana yanda ya so da ita. Abin da kuke ta takama da shi, ya so sai kafar da shi. Yasa an ce Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ya fassara wannan ayar, "Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in." Ka ce musu idan ruwanku ya kafe, waye zai zo muku da ruwa daga ƙarƙashin ƙasa wanda yake gudana? Waye zai muku wannan in Allah ya kafa muku da shi? Suka ce Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ya fassara ruwa anan ba ordinary ruwa da ake sha ba, ana nufin ruwa na musamman, shine ruwan man fetur. Saboda wannan man fetur ɗin da ake ta takama da shi, in Allah ya kafar da shi, to fa waye zai yi wannan? Wannan zai jefa duniya cikin koma ba za a koma wato Stone Age ɗin da Trump yake kiran zai mai da duniya. To Allah zai mai da duniya, shine mai ikon ya mai da duniya ta haka. To wannan fasara ce mai kyau da wala Allah wannan yana ɗaya daga cikin anwa'i na tafasir waɗanda malamai suke. Amma akwai at-tafsir al-ishari, at-tafsir al-mawdu'i, akwai at-tafasir nau'i nau'i na tafsiri da ake malamai suke yi, wanda wasu za su zama karɓaɓɓu, wasu za su zama ba karɓaɓɓu ba. Amma wannan tafsirin, kamar da kuke gani, tafsiri ne mai kyau, zai shiga ma'anar "Qul afara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tiyakum bima'in ma'in." Ba shakka ruwan ya hada da ruwan sha, Allah zai iya yi wa mutane wannan, ya hada da mafi ƙarancin abu, Allah tafiyar da man fetur. Domin ya tafiyar da ruwan sha, ai kaga ƙarshen bala'i kenan da zai janyo wato rushewar duniya, mutuwar duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Amma man fetur sai dai mai da duniya ta samu tsananin yadda za ta ke gudanar da rayuwarta ta yau da kullum. Sauƙin da aka samu ta dalilin man fetur yana iya tafiya. Sannan duniya tana iya bin wani salo na amfani da hasken rana, kamar da kuke gani solar system tana aiki a yanzu. Ala ayi halin, wannan abu da yake faruwa aya ce babba Allah yake nuna duniya da mutane su shiga taitayin su. Allah shi ke da iko akan komai, mutane ba su da ikon komai. Duk abin da suke suna yi ne abin da Allah subhanahu wataala ya ba su izini. Idan Allah ya so, cikin kankanin lokaci yana iya ƙwace damar, sai kaga duniya ta zama abar tausayi. Da haka a taƙaice dai, idan wannan yaƙi har ya ci gaba, aka ci gaba tafiya ƙarshen wannan takunkumi, to Allah kaɗai san tsadar da za a yi, da za a shiga a duniya. Amma dai muna fata Allah ya daƙile abin, ya kawo ƙarshen yaƙin. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.